Ɗan Ƙwaƙur TV. To wai Ɗan Ƙwaƙur, baka bar labarin abin da ya faru ba tsakaninka kai da sirikinka, ka ce min sirikinka yana kiranka. Ohoho, kai dai abokina bari kawai, ai idan ana sallah ba a magana. Ai nake gaya ma da yarinyar nan ta gaya min cewa yana nema na. Haka na je na aro hula kaci kanaci. Na babban riga na sa, sannan bugu da ƙari na ɗauko carbi na rataya, wai ni irin na Allah nan. Da na gaya ma na je na faɗi gaban malam na kwashi gaisuwa. Daman ka san aran ma ne yana da almajirai. Na kwashi gaisuwa aka kawo min ruwa na sha. Sannan sai aka fito da tuwon shinkafa. To ni ka san gaskiya ba zan iya yin kara tuwon shinkafa ba. Aka kawo min tuwon shinkafan nan na wanke hannuna na fara wanka lauma. Bayan na gama ci na wanke hannu, sai alaramma malam ya ce, to yanzu ya kamata mu tattauna abin da ya kawo mu. Na ce to shi kenan. Muna zaune ni da shi nake gaya ma sai ya tambaye ni me sunana. Ya na ce sunana Ɗan Ƙwaƙur. Ya ce daga ina? Na ce daga Jigawa. Ya ce to shi kenan. Duk ma dai ba wannan ba. Yanzu ina so ka karanta mun warushe. Na tsaya na yi tunani. Na yi tunani iya tunani, to menene warushe? Kuma me ake nufi da warushe? Na yi tunani tun daga firamare har zuwa high institution. Ni ban san me warushe ba. Na tsaya na yi jim. Sirikin nawa ya ce min ya dai? Na ce ai gaskiya ba kwas ɗin na karanta ba. Ya ce ba kwas ɗin ka karanta ba? Na ce eh. Ya ce min to kai musulmi ne? Na ce suna na fa Muhammad Ɗan Ƙwaƙur. Mutumin nan kawai ya ce min ka dai ƙara tunani. Na ce to. To ya na ga cewa ai ba zai mu tambayar yara ba. Ya ni tunanin ai yawan na karanta sociology, psychology, na karanta economics, na karanta vocational guidance, na karanta cooperative, na karanta English da dai sauransu. A iya tunanina ni dai gaskiya ba inda aka koyar da ni. A iya tuɗina ma na karanta kai har na kammala diploma, ni dai gaskiya ban san malamin da yake ɗauka na wannan subject ɗin ba. Na ce kai malam, gaskiya duk kwalejin mu babu inda aka karanta inda aka koya mana warushe. Gaskiya malam ba mu da wannan subject ɗin. Sai dai malam ka yi tunani dai ko a wata department ɗin ne daban. Allah ramma ya shiru ya kallace ni. Ya ce to shikenan, tunda ka ce ka yi musulmi ne. Kawai ya kira wani ɗan ƙaramin yaro ƙanan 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 budurwata kai. Haka fa yaron nan fa ya taho yana dalalar da yawo. Kawai alaramma yake cewa abba na ice na karanta mun warufe. Kawai can yaro ba sai ji ya balle ba inda ka san tsohon janareto. A ya kai wai a ya waruhe din a ya kawai surar Alƙur'ani ce. Jar uban nan ina taɓa tunanin a cikin Alƙur'ani take, Allah ya tsina. Kai an sha kunya iya kunya abokina.
To abokaina maza da mata, 'yan uwa da abokan arziki, kada ya manta da cewa ni ne dai naku Ɗan Ƙwaƙur, wato mai gidan tibin Ɗan Ƙwaƙur TV. A cikin wannan gidan TV namu ne kaɗai za ku dinga samun abubuwan barkwanci da ban dariya wanda suka shafi ɓangaren abubuwa daban-daban, musamman ma ga masu son nishaɗi. Ku sani cewa wannan gidan TV mun buɗe shi ne domin farin cikin ku kaɗai, maza da mata. Kuma wannan gidan TV, kar ku manta da cewa kyauta za ku dinga kallon dukkanin abubuwan da kuka gani a cikinsa. Buƙatar mu ku shiga YouTube channel, sannan ku yi subscribing ɗin wannan gidan TV namu mai suna Ɗan Ƙwaƙur TV. Ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin dukkanin abin da muka samu kuma ku kallace shi. Kuma ku sani cewa kyauta ba tare da ko sisin ku ba.